Madalla, lokaci yayi da zamu je ga labarin wasanni, kuma kai tsaye ka misali ya shigo. Barka da shigo.
To Shamsiya, barka da wannan yammaci.
Ja mu muje.
Na'am, to a yau ne dai ake sa ran kammala aikin tiyatar gaggawa da aka fara yi wa ɗan wasan gaba na Najeriya Taiwo Awoniyi da ke taka leda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest bayan raunin da ya samu a hanjinsa a lokacin wasansu da Leicester City a ranar Lahadin da ta gabata, inda suka tashi 2-2. A ranar Litinin ne dai aka fara yi wa ɗan wasan mai shekaru 27 aikin tiyatar, wacce ake sa ran kammalawa a yau Laraba. To sai dai wannan rauni da ɗan wasan ya samu ya haifar da cece kuce, domin ana ganin cewa dokar da ake amfani da ita a gasar Premier League din ce ta haifar ta satan fage ta haifar da hakan.
To Kamis, ita wannan doka da ake amfani da ita wajen nuna satar fage, me take nufi?
To ita dai wannan doka a kakar shekarar 2020 zuwa 2021 ce dai aka fara amfani da ita a gasar Premier League din Ingila, wacce ƙungiyar kula da samar da dokoki ta ƙwallon ƙafa a duniya IFAB ta sanar da ita. A kuma a ƙarƙashin ita wannan doka an haramtawa mataimakin alƙalin wasa, wanda a yawanci nahiyar Afirka ake cewa lineman, daga tuta idan har ba wai wato idan har ɗan wasa yana ƙoƙarin zira ƙwallo a raga. To ita dokar ta ce a bar ɗan wasan ya ci ƙwallon, sannan kuma daga baya a je a yi bitar ita wannan ƙwallo, akwai satar fage ko babu, a na'urar VAR wacce za ta tabbatar da hakan. To ita ƙungiyar ta IFAB ta ce an samar da wannan doka ce domin samar da damar zura ƙwallaye da yawa a wasa, ganin yadda ake kamfar ƙwallaye wasu lokuta idan ana buga ƙwallon ƙafa.
To Kamis, ta yaya wannan doka ke sanya 'yan wasa fuskantar barazanar samun rauni kenan?
To Shamsiya, idan muka duba wasu daga cikin 'yan wasa a gasar Premier League din sun sama raunuka da dama, domin a watan Maris na shekarar 2020 wato 2021 dan wasan Wolves Rui Patricio ya samu rauni a karawarsu da Liverpool sakamakon gama da ya da abokin wasansa Conor Coady lokacin da suke ƙoƙarin hana Muhammad Salah zira ƙwallo a raga. A watan Disambar shekarar 2023 dan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City John Stones shi ma ya samu rauni sakamakon irin wannan taho mu gama da dan wasan Everton Veto, inda ya kwashe tsawon wata guda yana jinya. To shi ma makonni 3 bayan faruwan wancan dan wasan mai tsaron raga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Ederson shi ma ya samu nashi raunin da ya kwashe tsawon makonni 2 yana jinya sakamakon haɗo mu gama da ya da ɗan wasan Newcastle. Sai na baya bayan nan na Taiwo Awoniyi wanda ya haɗu da post koko karfan turkar raga. Na to tuni dai masu ruwa da tsakiya harkar ƙwallon ƙafa irin su Kent Hackett, tsohon alkalin wasa a gasar Premier League din Ingila, ya ce wannan doka fa lalle tana haifarwa 'yan wasa tarnaki wajen samun rauni. Sannan ita ma tsohuwar 'yar wasan tsakiya ta ƙungiyar ta tawagar ƙasar Ingila Fara Williams ta ce lalle wannan babu wani ma dalili da zai sa ma a rinka amfani da ita wannan doka, domin idan har ta tabbata cewa akwai satan fage to a bar 'yan wasa kawai, alƙalin mataimakin alƙalin wasa a daga tuta domin a dakatar da shi, ba sai an je
kawai. Kai kana ganin ana iya sauya ita wannan doka?
To ita dai ita wannan ƙungiya ta IFAB tana gudanar da zamanta ne sau biyu a shekara, kuma tana tattauna batutuwan da suka shafi sauya dokokin ƙwallon ƙafa. Sannan tana iya kiran taron gaggawa domin tattauna batutuwa idan har akwai buƙatar hakan. Da wannan kenan a iya cewa idan har akwai buƙatar yi wa ita wannan doka gyaran fuska, to za hukumar ƙungiyar za ta iya yin zama domin kawo sauyi a ita wannan doka.
To ka misali, muna godiya sosai.
To na gode, Shamsiya.